Ainihin abin da aka karantar da mu ne, ko dai a yi ta tafiya ba a san ina za a tafi ba, ko kuma dai irin wancan. Ya ce, to malam, don Allah, me yasa aka ƙi ko kuma aka kasa bin wannan ƙa'idojin ake tafiya a kansa?
To, sai ban gama fahimtar me yake nufi ba, amma yana nufin kamar ba ka'idodin nan son zuciya ne ko me, ko jahilci ne kawai, shine a taƙaice. To, ɗayan biyu ne, wasu jahilci ne, wasu kuma son zuciya. Idan mutumin kirki ne mai tsoron Allah, in kaga yayi, kila jahilci ne ya sa shi, bai san ka'idodin ba, shi ya sa bai bi. Idan kuma ba mutumin kirki ba ne, dama son zuciya ne, ko mutumin kirki ne ma shi ne yakan sa shi ya bi son zuciyarsa. So kuma san duk abin da mutum zai yi, ya kamata ya tambayi malamai wanda suka san abu. Komai shari'a ba abin da ba ta yi bayani. Wani abu aka haramta, wanne ne aka halatta a ci. In an gaya maka shi kenan. Ba irin wannan kasuwa, kowane kasuwanci ma wanda ma haramun din da yake bayyane ma, wanda ko jahili ya sani ma, wasu suna bin su ta tashi. To da kowa da bin ka'ida na shari'a a harkar kasuwancinsa ba, don akwai masu son zuciya. Na.
Wanda ke cewa, malam, mutum ne ya min tallan kaya, sai na saya, na biya shi kuɗin shi, amma ban karɓi kayan ba, na ce masa sai gobe. Daga baya sai ya kira ni ya ce min kayan nan ya ƙara kuɗi, in ba da ciko ko kuma ya turo min kuɗi na. Tambayan shi ne, yadda ya min ɗin nan ya halatta?
Wannan bai halatta ba, haramun ne. Ya kamata duk masu irin wannan suna da yawa su ji tsoron Allah. Shi fa kasuwanci ba ƙarya ne. Idan aka riga aka kulla ciniki kuka rabu, mun yi wannan maganan a nan masallaci. In aka kulla ciniki aka rabu, to ciniki ya wajaba. Albay'ani bil khiyari ma la yatafarraqa, wa idza tafarraqa faqad wajaba al-bay'. Idan ba ku rabu ba kuka kulla ciniki, kana da dama ka ce ka fasa, shi ma yana dama ce ya fasa, amma in kuka rabu ciniki ya tabbata. Ka sayar man da kaya 20,000, ko ya karɓa ko bai karɓa ba, in dai kun rabu, to yana bin ka bashi ne, kana bin sa bashin 20,000 in bai biya ba. In ya riga ya biya kuma, to shi ne ke bin ka bashin ka karɓa sa. Ya ciniki ya tabbata. Daga baya in ka ya ƙara kuɗi, baka da hujjar da zaka ce sai baka da wannan hujja. Kuma inda za ka gane baka da hujjan, da a ce kayan nan da ka sayar mar 20,000 yanzu ya sauko ya zama 17,000 ne, ai ba za ka ce ka rage masa 3,000 ba. Cewa za ka wani ka zo ka ɗau kayan ka wannan, kai ta fitinar sa, ka zo ka karɓi kayan ka. Kaga akwai son zuciya a ciki. Ita shari'a tana tafiya akan ka'ida ne, akan ka'ida. In ya ƙara ma, ka riga ka sayar. In ragewa ya yi ma, ka riga ka sayar. Idan ka sayar ma 20,000, kafin ya ɗauka sai kayan ya dawo 15,000, to ya riga tabbata, dole ka shi ka mai masa da kuɗi sai je sai abu ne. In ka sayar ma 20,000, kayan ya ɗauka kaya kai 25,000, dole ka za ka bashi kayan. Ba za ka ce za ka iya kawo ciko ko ka je ka yi wayo ka sai da kayan, ka ce wai kayan ka samu babu ko wani abu. Wannan duka shari'a ba za ta yarda da wannan. Kai da kake cin riba, kai ne kake ɗaukar asara. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, ni ne nake kasuwanci da mai gidana, to sai na dinga ɗaukan kuɗinsa bai sani ba in sayo kaya. In na sayar sai in ɗauki ribar na mayar masa da uwar kuɗi. Maye matsayin haka?
A wannan ba daidai ba ne. Mai gidanka wanda ya baka amana ke kasuwanci, ko dai ka musu kasuwa, ka muku kasuwa da kuɗin dukanku, ko kuma ka tambaye shi izini cewa zan ɗauki miliyan 1 cikin shagon mu nan, zan yi kasuwanci kala kaza, in na ci riba, riban ta zama kaza, in yadda maka ka shi. Ko kuma in kayan da kuka saba sayarwa ne dama a buɗe ne an baka, in ka sayar aka ci, ka so aka ci riba na ku ne gaba ɗaya. Ko kuma ka ce zan mana kasuwanci kala kaza da kuɗi nan, don bai halatta kai wani kalan kasuwan ba ma sai da izinin sa. Yanzu kamar wannan babin da muka karanta, inda za ku ƙulla mudaraba ya baka kuɗi, za ku yi kasuwanci a bisa za ku dinga sai da abinci, kayan abinci, gero, masara, dawa, shinkafa, to bai halatta kuma ka je ka siyo wani da ma iya wannan sai kayan abinci ana sayarwa a shi aka ce a saya a sayar, sai ka je ka samu canji yana kawo kuɗi, harkan canji.
Ba za ka ce bari in je in siyo dala yanzu in sai da ita a naira, shi ma zuri ba wannan sai da izinin sa, don za ka iya siyo dalan kuma ta faɗi kafin ka sai da ita, a zo a yi asara. To za ka mai kuɗi ya ayyana ga abun da za a yi, shi za ka yi. To kasuwanci, ga kasuwancin da ake yi, amana ne aka baka, to ba za ka ɗauki kuɗin ka je ka so wani abu ba da izinin sa ba ka ce wa riba naka ne. Ko riban naku ne ma sai da izinin sa, balantana riba ka ce riba naka ne. Sai ka nemi izinin sa, in ya baka dama shi kenan, bai baka ba ka yi da iya abin da yake hannunka.
Wannan ke cewa, malam, abokina ne ya ce min zai sayar min da buhun shinkafa 50,000 kuɗi a hannu, amma in sai ƙarshen wata ne zan ba shi 55,000. Malam, shin ya matsayin wannan ciniki?
Wannan ciniki ne halal malaka, mun sha bayaninsa, shine bai'ut taqasid. Duk malamai sun yi ijma'i akan halal ne. Shekku Isa mai Taimiyya ya ce wannan cinikin ya halatta bi dalilin kitabi wa sunna wa ijma'i musulmi. Qur'ani ya tabbatar da shi, hadisi ya tabbatar da shi, ijma'in musulmi, ba saɓani a tsakanin musulmi, halal ne. Duk wanda ya haramta shi daga baya ya zo. Akwai wasu malamai da suka zo daga baya baya da ba su fahimta ba, sai suka ce haramun ne ka ƙara wa kayan ka farashi don bashi. Ba hujja. Kuma dalilin da suka kafa ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Za ka babu hujja a kan wannan. Ya halatta kayana in kuɗi a hannu 50,000, amma in bashi ne 55,000. In na ga dama kuma kuɗi a hannun ma in ce ba zan sayar 50,000 ba sai 55,000. Duk halal ne. Ko Zaidu, in Zaidu ne zai siya 50,000, in Amru ne zai siya kuma 55,000, ba wanda ya haramta maka. In ya ga dama ka sayar wa Khalid kuma 100,000, Bakar kuma ka sayar masa 30,000, duk halal ne, ba wanda ya hana. Riba ba kayyade ta ga abin da za a ci ba, ko kuɗi a hannu ko bashi.
Wani ke cewa, malam, akwai wasu daga cikin musulmai suna ta yaɗawa akan a riƙa cire wasu sassa daga jikin gawa bayan ya mutu, kamar ƙoda da sauransu, a sawa mara lafiya don ya samu waraka. Shin malam, hakan ya halatta a musulunci?
Ba ya halatta. Manzo sun ce ƙasar izami mayyiti ka kasrihi hayya. Ka karya kashin mamaci kamar ka karya shi yana raye. Ba za ka cire wani abu a jikin mamaci ba. In yana raye da izininsa ya ba da kodansa, shikenan. Amma baya raye ka farka cikinsa ka ce za ka cire koda ka ba wani, baya halatta. So wannan ba daidai ba ne.
Wani ke cewa, malam, shi ne ya ce wa matarsa ya samu ɗaki a anguwa kaza, sai ta ce ita ba ta son wannan anguwan. Sai ya ce mata in ba ta dawo gidan da ya kama ɗin ba a bakin aurenta. Sai iyayenta kawai suka kwashe kayanta suka komar da ita gida ba tare da ta koma ɗakin da ya kama ɗin ba. Ya ce shin malam, wannan saki ne ko ba saki ba?
Idan ya yi shi da niyyar saki kuma ta ki komawa, wannan saki ne. In kuma ya ne don ya tsorita ta sai ta ki ta koma, to rantsuwa da kafara rantsuwa da shi ne ake nufi da wa aimanu talaki na alarin rantsuwan shiga zai yi kafara ne rantsuwa, shi ne zancen da ya fi inganci. Sannan kuma cewa in baki koma ba, in ya ƙayyade masa lokaci, kamar a zuciyarsa ya ce daga nan zuwa wata ɗaya in ba ta koma ba, to kaga sati ɗaya, sati biyu, sati uku, duk bata sako ba. Ko a ƙarshen watan ta koma, shikenan, babu maganan saki a ciki. To sai dai duk da cewa in baka iya saki ba, ba saki ba ne. In sakin ne, sakin ne. Malai sun yi ittifaqi yin irin wannan haramun ne. Yin irin wannan baya halatta. Ai shi ma mai alarin ya kawo shi cikin haramun ta wa aimanu talaqi. Ba a son ta'liqut talaq, kamar ka rantse da saki. In ka aikata shi bai halatta ba, amma inda niyyar saki ne kuma matarka ka so. Akwai hanyoyi da ake ladabtar da mace, ba dole sai da wannan ba. Sai ka ce to ki je ki ta zama a gidansu, ka bar ta manta zauna wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata, sai ta nemi ta dawo gidanka. Ba dole sai ka ce a bakin auren ki ba, ba za ki zauna ba, ba za ki kuma shi kenan jiki duk inda za ki zauna ki je, ni dai na dawo nan. Ka dale ta ka gani, sai ka kama neman aure kana da kuɗi. Ka kama neman aure, ka ji labarin za ka kawo ta abin nan a ɗaki. Ina tabbatar maka duk inda ce wata 2, wata 3, to ina tabbatar maka za ta yi, za ta nemi ta dawo. So ba sai ka zo ka ce wai a bakin aure, duk masu irin wannan sai sun yi nadama. Sai ga ita ba har saki ukun ya zo ya cika, kuma kai baka son ka rabu da matarka.
So wannan ba dai shi yasa shari'a ta haramta irin wannan abubuwan, saboda za ka yi nadama daga baya. Kawai ka yi fushi da ita, ka hora ta, ta tafi gidansu, ta je ta ci gaba da zama. In kana da kuɗi, kafin ta dawo ka yi aure, shikenan. In dai ta tace bara kai ne, kai ne arziki, kai miji, kai za ka kama gida gwargwadon halinka. Ba mace ne za ta tsara maka lalle ga abin da take so ba, kai abin da kake so gwargwadon halinka. In kana da hali ka kama mai kyau, in baka da shi ka kama gwargwadon halinka. Ita kuma matarka dole ta bi ka, domin mutum bai zai sama da arzikinsa ba ko sama da abin da ya samu ba. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, na ji wani malami yana cewa baya halatta musulmi ya kai kwana 40 bai aske gashin mara ko na al'aurarsa ba, ai ko na hammatarsa ba. Ya ce malam, ni kuma in na aske yana min ƙaiƙayi.
Ya zo a nassi ne cewa aske dai gashin hamata da gashin mara sunna ne, shine abin nan, gashin hamata natful ibn, asali tsige shi ake yi. To amma tsige wannan, mutanen da gashin su bayi da ƙarfi, ko mutum zai daɗe baya wanka da sauransu, tsige wanda zai wahala. Amma a yanzu yana da wuya dai a ce askewa. Akwai kuma halqul anati, shine aske gashin gaba. Wannan duka sunna ne, yana cikin adab da sunnoni da musulunci ya zo da su. To akwai hadisi, ban san ingancin sa ba, cewa sun tambaye shi kwana nawa, ya ce kwana 40, kwana 40. To kuma dai bai inganta ma, kwana 40 ya kamata mutum ya yi aski kwana 40. Saboda haka idan bai yi ba zai zama kamar wuce kwana 40. To sai yake cewa shi in yayi aski ko ya mara kai sai wato ya rage gashi, ba wani aske da reza ko da abun nan ba. Ila in ya aske da reza ne zai masa kaikayi, ko da wani aska, ko da abun nan kilifa wanda yake zero, kaman aski abun nan, kaman kwalkwal. To da haka sai ya rage. In ya rage ba zai masa wannan kaikayin ba, tunda yana da lalura, ko je nemi maganin wannan kaikayin a wajen likitoci don ya tabbaka sunna.
Wannan ke cewa malam, wata aurenta ya mutu bata gama idda ba. Ya ce malam, zan iya ce mata ina son ta?
A bara ka iya ba, don Ubangiji ta dace wala ta'azimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Kar ka ce za ka ɗaura wance aure sai ta gama idda. To da haka ba za ka ce ina son ki ba, kana nufin da aure, in kin gama idda ina so, a'a. Sai dai za ka iya jirwaye ne kama da wanka. Shine nan ma sharaɗi ya zama mijin ne ya rasu ko mijinta ya sake ta saki uku, kaga wannan ba a tsammanin dawo. Amma idan har saki na ɗaya ne ko na biyu, ko hannunka mai sanda ba za ka yi ba. Amma idan saki uku aka mata, kaga dama ba ta koma gidan mijinta, ko kuma mijinta ne ya rasu, kaga ba ta koma ba. To kan ta gama idda za ka iya cewa misali, wa zai samu irin ki yake a sai wani ya sake ki ka, amma yayi asaran mata, wa zai samu irin ki yake, yadda za ka gane. Ko kuma ka ɗan mata wani ɗan alheri wanda da zai nuna kaman toshi kai ba, kaman irin abun da mai son aure, a alama ne na cewa kana son ta kawai, amma ba za ka fito a fili. In tana da yarinya, ko kai yarinyan alheri ko makamancin wannan, wasu dai alamu da za ka bayyana, ai duk wanda ya samu mata irin ki ya haye, ko makamancin wannan. Amma ba ka fito a fili ka ce wai ina son ki ba, ai ka bayyana kenan. Na.
Wanda ke cewa malam, Allah ya ƙara lafiya da wadata, ya ƙara rayuwa albarka da ɗaukaka. Shin mutum zai iya ba da zakka, ina nufin uba ba ɗansa da ya haifa alhalin ɗan ya balaga?
Ne ba da suke ba, domin wajibi ne ce ya ka wanda in ba su da shi ba su zakka ba. In suna da shi kuma dama su iyaye, kaga cewa bata zama wajibi a kaso bara ka ba su zakka ba, domin sun wuce cin zakka. To amma in yaran suka balaga, wasu malamai suka ce ana iya ba su, wasu suka ce a'a, ai haka ne, ina za su shiga wani hali na rashin lafiya da ba za su iya nema, dole wanda dawo kanka hali dole ce, sai suka ce ba za a bayar ba. Ni abin da nake gani, saboda fita daga saɓani, ka ɗauki kuɗi ba na ba ɗanka ya, saboda ko za ka shiga wani rikici na saɓani.
Kuma yanzu ɗanka da ka haifa a cikin ka, a ce ba za ka taimake shi ba sai hanyar zakka, wanda in ka mutu shi zai kwashe dukiyar gaba ɗaya. Kaga akwai gazawa a nan. Ko sannan irin shi zai ɗauke ka, a ce wai zakka ne kake ba shi, ba ka iya ba shi asalin dukiyarka. Kaga zai ji wani iri, kila da yadda kake son ya maka ba sai ba lalle ya maka ba. In an yi masa wani abu ne ce ni ba wani ke ba zakka, zakka ne kawai yake ba ni. To da wannan ne ba za mu ba da shawari ba, kuma da akwai saɓanin malamai na.
Sai masu addu'o'i, an ce in tana kana da sanarwa.
To da farko akwai sanarwa: gobe in Allah ya mun bayan magariba a wannan masallaci akwai karatu na walima da za a yi munasaban auren ‘ya'yan Sheikh Al-Imam Shu'aib wanda aka ɗaura a Jalingo, akwai ɗansa Nibras, akwai kuma Isa Arwa wanda aka ɗaura auren su jiya. So za a yi lacca a nan maimakon wato ainihin waliman kenan. Ko malamai masu wa'azi akwai Sheikh Hassan Inu Abdul Hafiz, akwai kuma Dr. Sadau Salihu Jibril, akwai Abubakar Muhtar. Insha Allah kuma da an yi magariba za a fara in Allah ya Allah ya samu dace. Wanda suka nemi addu'o'i, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.